A yau 14 ga watan uku shekara ta 2020, jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓenta a gundumomi daban-daban da ke faɗin jihar Kaduna. Wakilin Dimokuraɗiyya Hussaini Bello Mijinyawa ya zagaya gundumar Kabala Ward 05 da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Zaɓen ya gudana ne tsakanin 'yan takarkarun guda biyu waɗanda suke fafatawa a kan neman shugabancin kujerar jam'iyyar PDP a Kabala Ward 05.
Cikin hukuncin Ubangiji an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Wanda Allah ya ba sa'a ga su a rubuce, mun rubuta za mu kai muku wanda jam'iyya. Muna fata Allah ya taya su riko. Ga ciyaman ɗin Kabala.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya ba jam'iyyar PDP sa'a.
Inda Alhaji El Abbas Muhammad ya kada abokin takarar nasa Alhaji Usman Yashaba da ƙuri'a 459.
Da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 50, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai.
Sunana Alhaji Abbas Muhammad, wanda aka fi sani da Senior. To, alhamdulillahi rabbil alamina, ina godiya ga Allah maɗaukacin sarki wanda mai kowa da komai, wanda shine yake ba da ikon kuma shine yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. To, na gode ma Allah da wannan rana da muka gani, wanda jama'ar anguwan Kabala Ward 05 suka fito suka yi tururuwa, mata da maza suka bayyana a wannan fili na LEA Kabala, inda aka gudanar da Ward Congress na PDP a yau 14 ga watan uku a wannan anguwa namu. Ina gode ma Allah da ya bani nasara akan dan ba ni kaɗai na fito nake neman wannan kujerar ba, amma Allah cikin ikonsa ni ne ya ba da nasara da ƙuri'u kusan 500. Eh to, alal hakika an ɗan samu ɓangaranci a cikin tafiya, saboda wasu ba sa son a yi zaɓe, sun shiga cikin ɗaki suna nema su rubutawa al'ummar Kabala abin da suka ga dama, wanda jama'a suka ƙi yadda. Kai ma 'yan jarida kun gani da kanku inda jama'a suka yi tururuwa a wannan fili, ya tabbatar da cewa an gudanar da demokaradiyya. Ita kuma demokaradiyya dama abin da ta kunsa shine a zo a zana layi ko a dangwala ƙuri'a, a zaɓi mutane zaɓi abin da suke so, wanda alhamdulillahi ni Allah ya ba wannan nasarar, kuma ina ƙara gode mishi. Kai kanka zaka ba kanka ansa, saboda kana ɗaya daga cikin wa'inda na tabbatar abin nan ya burge ka. Kai kanka irin tsari da kwantar da hankali da kaga jama'a sun zo, ga jami'an tsaro na civil defense, ga police, ga NJTF, ga kowa da kowa, ga jami'an INEC, ga jami'an gudanar da zaɓe na jam'iyyar PDP wanda suka zo suka yi abun nan, kuma an yi shi cikin lami lafiya an tashi. Wannan interview na yana gudana ne bayan an bayyana wanda ya ci zaɓe, har an sa hannu a takarda, kowa ya watse yana murna har da kiɗe-kiɗe, kaga an shiga cikin anguwa. To dama ita kullum ai haka ja abubuwa suke, wani zai samu nasara, wani ba zai samu ba, amma a ƙarshen ƙarshe ina mai ba kowa haƙuri da jan hankali. In dai mutum yana kishin wannan jam'iyya ta PDP, dama ba ya zo ya mata wani abu ba ne. To kowa ya haƙuri, shi Allah kamar yadda na ce maka, kullu lawal mamalik al-mulk, Allah ke ba da mulki a lokacin da ya so kuma ya karɓe a lokacin da ya so. To mutanen yan uwanmu ne, abokan tafiyanmu ne, mun bi su a baya. Kamar yankin namu da na fito daga ciki, tun da aka kafa jam'iyyar PDP ake dimokuraɗiyya a Najeriya kusan shekara 22, ba mu taɓa samun wannan kujerar da Allah ya ba mu ba. Wataƙila mutane sun gaji da mulkin da suke daga gefen su ne suka ba mu wannan daman, kuma su gani, kuma su ma Allah da za mu musu adalci. To mu alamun nasara, saboda duk abin da ya taho na harkar zaɓe kaga ya taso da rigingimu, wannan bai yadda ba, wannan ya yadda, a yi ta meeting, a yi ta reconciliation kafin har Allah ya kai mu wannan rana. To alamun nasara ne. Ita jam'iyyar PDP ma gode mu Allah ya kamata ta koma ta yi, saboda ɗan jam'iyyar PDP ne a baya zaka ga an bashi miliyan 3 yana zagi ya ce ba a taimake shi ba. To amma Allah ya kawo musu canjin gwamnati, wasu suka zo suka hau suka gani. Yanzu shi yasa kaga mutane sun yi, kaga har da dattijai mata, wasu ma ba su iya tafiya. Alamun cewa nuna jam'iyyar PDP tana tare da nasara a 2023 da ikon Allah.
Muna godiya.